Yi. Shin shugaban ƙasar Amerika ya kai harin da ya ce zai kai ma ƙasar Iran? Muna ta zo na har kusan yanzu gashi gurin 12 muna jira mu ji ko zai kai hari. Ko tsam sai da suke doguwar leta kamar yadda kuke gani gashi ne yake bayanin ya dakatar da kai ma ƙasar Iran hari na tsawon sati 2. Ya ko da magani babu daɗi alaji. A cikin bayanin da ya fitar doguwa fa, ya fitar da cewa fa ana suna tattaunawa da ƙasar Iran, wato Pakistan ta kasance ita ne a tsakiya. Pakistan kuma na tattaunawa da su. Ya ce ya dakatar da wannan harin ne, ya zaɓi a je a zauna a teburin sulhu tsakanin shi da Iran har ya kai ga cewa ya je matakin da za a buɗe Strait of Hormuz cikin sanyi, cikin lalama, ba tare da rigima ba. Wallahi ɗan iskan ya saduda. Ashe ƙaramin shege ne. Ku yaɗa bidiyon nan don Allah, duniya su ga kunyatan da ya kai. Ku yaɗa bidiyon nan. Ai duk mutumin da ya ce zai taɓa musulmai, wallahi sai ya kunyata idan duniya. Dan Allah ku yaɗa bidiyon nan.
To da zafi zafin yanzu da Donald Trump da nake muku ya ce fa ya tsagaita wuta ga ƙasar Iran fa zuwa sati 2 kamar da kuke. "I agree to suspend the bombing and attack of Iran for the period of 2 weeks." Wanda ya ce hakan ya samo asali ne sakamakon tattaunawa da suke tsakanin Prime Minister da kuma Field Marshal na ƙasar Pakistan, inda suka roƙi Donald Trump fa da dan Allah ya tsagaita wuta a ƙasar kan mutanen Iran, don mutanen ƙasar Iran sun yarda sun amince da cewa fa za su buɗe Strait of Hormuz. Sannan ce ya yarda kuma za a yi suspending din wannan hare-haren nasu har tsawon sati. Sannan ce wannan tsagaita da za a yi fa ta kowane ɓangare za a tsagaita wuta. A ƙarshe dai ce fa ana so a zauna zaman lafiya ne tsakaninsu da ƙasar Iran da kuma Middle East baki. Sannan ke cewa sun karɓi wani wannan point guda 10 na proposal da ƙasar Iran fa, wanda ina tare da cewa fa abu ne da za a iya aiwatar. Wani ke cewa da abubuwan da aka tattauna a baya fa an sami yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Iran, sannan kuma za a ci gaba da aiwatar da su. Sannan ke cewa fa a madadin shi, ana ke cewa on behalf of the, a madadin shi na ƙasar America da kuma a madadin ƙasar America da shugaban ƙasar America da kuma ƙasashen da yake wakilta baki ɗaya na Middle East, ya ji daɗi da aka solve wannan matsalar kenan. Thank you for your attention on this matter. Ya gode mu. A taƙaice abin da ake so a ce shine kamar an samu matsala ke, domin an ce an tsagaita nan sati 2, kuma ƙasar Iran sun bashi point guda 10. Shin da gaske za a tsagaita wutar ko kuma me ke faruwa? To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kun ji munafiki dan makaryaciya, munafiki dan mayaudariya, Donald Trump dan bakar jaka. Ɗazu ɗazun nan ya fito yake magana cewa waɗannan wayayin gaba ɗayansu yau da daddare za su mutu. Ma'ana wai 'yan jamhuriyar musulunci wanda suka waye suka ƙi bari a musu mulkin mallaka, wai yau gaba ɗayansu zai kashe su. Ma'ana zai amfani da makamin ƙara dangi ya halakar da su. Nan take jamhuriyar musulunci ce ahir, wallahi duk makamin da aka harbo mana wanda bai yi mana ba, za mu yi amfani da makaman da ba taɓa ganin irinsu ba, wanda ba iya Gabas ta Tsakiya ƙasashen Larabawa ta kai hari inda sansanin Amurka da Isra'ila suke ba. Makamai za su sauka Amurka direct, kuma za yi musu barnar da ba taɓa tunanin za mu iya irin ta ba, kuma in muka fara ba za mu daina ba. Sai ga mataimakin Donald Trump ya fito na cewa a'a, ba fa muna nufin za mu yi amfani da makamin ƙara dangi akan Iran ba ne, akwai wasu makamai wanda sojojin ba su taɓa amfani da su ba, ai da su za mu yi amfani mu ma. Ko tuba dan wuya ba lada. Madalar jamhuriyar musulunci, ya Allah, dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kare wannan ƙasa, ka ba ta ƙarfi da izza, ka sa ta dirmaza hancin Trump da dukkan mutanensa a cikin wutar jahannama tun a nan duniya. Amin summa amin.
Shugaba Trump na Amurka mai abin mamaki. Wato shugaba Trump ya yi sharing wani tweet na ministan harkokin wajen Iran, wato Said Abbas Araghchi, da ya ce Iran ita ta samu nasara akan Amurka. Abinda ta so shi aka yi, abinda ta ce a yi shi za a yi, kuma ta miƙa bukatunta guda 10, kuma shi ne Amurka za ta yi magana a kai. Yanzu maganan cewa Iran ta daina kera makamai masu linzami, cewa za a iyakance ko kilomita nawa ne za a ƙwace uranium ɗinta, za a yi wayewa, ba shi za a tattauna akan tsagaita wuta ba. Bukatun da Iran ta miƙa shi Amurka ta ce za a tattauna. To kun ga wancan maganganun sun zama aikin banza kenan. Wato bayanan shi Trump ya yi sharing, ya ce ƙasar Iran ƙasa ce gawurtatta. Daman na gaya muku a wani rahoto na New York Times ta ce ƙasar Iran yanzu ita ce ƙasa na huɗu mafi ƙarfin soja a duk duniya. Iran ta zama to gawurtacciyar ƙasa a ɓangaren tsaro a duniya. Kai faɗa da ƙasashe masu mallakin nukiliya har guda biyu a lokaci ɗaya irin Amurka da Isra'ila, kuma ka hana su cimma bukatunsu, ka ci yaƙin ma a kansu. Su ne suka nemi sulhu, suka nemi yadda za su gudu su bar yaƙin. Ai ba ƙaramin nasara ka samu ba. To Trump ya yi sharing tweet ɗin Said Abbas Araghchi a shafin shi na Truth Social.
Da dama masana sun ce wannan gagarumin abun kunya ne, Amurka ta buga abun kunya da ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Iran? Suna can suna ta murna akan sun samu nasara gagarumi. Na gode.
Waɗansu rahotanni da ke bayyana a halin yanzu sun bayyana cewa waɗansu manya daga cikin ƙasashen Tarayyar Turai sun hana ƙasar Amurka yin amfani da sararin samaniyar su a cikin rikicin da ke gudana tsakaninta da ƙasar Iran. A cikin wani rahoto wanda kafar watsa labaran Royal News ta wallafa, waɗansu daga cikin manyan ƙasashen Tarayyar Turai sun ɗauki wannan mataki ne domin hana tsoma ƙasashensu a cikin wannan rikici wanda ke ƙara jawo tashin hankali a duniya. Waɗansu manyan ƙasashe waɗanda wannan al'amari ya shafa suka sanar da hana amfani da sararin samaniyar su baki ɗaya, ma'ana sun ayyana shi a matsayin ya kasance a kulle ga dukkanin wani amfanin soji wurin ɗaukan matakai akan yankin Gabas Tsakiya, ma'ana ƙasar Iran. Waɗannan ƙasashe sun haɗa da ƙasar Italy, Faransa, Switzerland da kuma ƙasar Austria. Wannan rahotanni suna nuna yadda waɗannan ƙasashe ke takatsantsan gurin ƙin jefa kansu a cikin wannan gagarumar rikici wanda ke ƙara faɗaɗa a halin yanzu. Masana dai sun ayyana wannan sabon mataki a matsayin gagarumin abin da zai ƙara kawo koma baya a fannin zirga-zirgar soji a ƙasashen da ke yammacin Turai. Haka kuma ana ganin wannan yanayi ka iya ƙara sauya yanayin siyasa da yadda ake kallon al'amuran tsaro a faɗin duniya, a yayin da ƙasashe ke ƙara duba matsayinsu akan al'amuran rikice-rikice a sassan duniya.